Wai Pantami ya je coci, Pantami ya je coci, don haka ya za a ba shi kariya? To ta ya ba za a ba shi kariya ba? Sai na Umar ma ya je cocin. Me kuma dan Pantami ya je coci a matsayin shi na dan siyasa? Mutane na rasa gane me ke rudar da su a matsayinka na dan, tunda su mutanen mu yanzu matsala su malamai kawai, malamai su ne matsala. Duk wani kowa kowane dan iska ya iskancin shi, amma malami ne ba a yadda ya dan samu tasgaro ba. Ko ya yake, ko ya samu tasgaro sai a ce inna lillahi. Ina gani mutane suna ta surutai, to yanzu ya yanzu za ku ba wannan mutumin kariya? Yanzu ya za ku ba shi uzuri? Yanzu wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah za su ba shi kariya. Wai Pantami ya je coci, Pantami ya je coci, don haka ya za a ba shi kariya? To ta ya ba za a ba shi kariya ba? Sai na Umar ma ya je cocin. Me kuma dan Pantami ya je coci a matsayin shi na dan siyasa? Mutane na rasa gane me ke rudar da su. A matsayinka na dan siyasa da zaka jagoranci, in Allah ya bashi gwamnan nan, zai jagoranci musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Sannan kuma yanzu yana neman a zaɓe shi, kawai sai ya zo tun yanzu sai ya fara faɗa, yana yaƙi abin da kiristoci ko sai ce kai ku kiristoci na jihar Gombe duk da yawansu, ya ce kuɗin banza ba ku ba nawa ba ne ba, kaza kaza kaza. Tun yanzu ya fara abin nan su. Da haka duk abu in ya same su ma kai ya je. To shi manzo Allah da ya rinka zuwa wajen su ba, sahabban manzo Allah da suka rinka zuwa har su je cocin su ba, idan wato ainihin abin nan maslaha haka ta kama. So kaga mutanen mu wallahi abin na ban mamaki. Ba na ce kai tsaye ina wanke Pantami akan komai ba, amma dai wannan abin dan Pantami a matsayin shi da dan siyasa ya je coci, ya je musu jaje ko kuma wani abu makamancin haka, me matsala a ciki? Ko ma da ba siyasa yake nema ba, abin babu wani laifi ya je musu, ballantana kuma a irin wannan yanayin da yake neman ya je ya jagorance su. So kaga akwai buƙatar mutanen mu su rinka bin abubuwa sannu a hankali. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayya ce ta sa kawai duk abin da ma za su yi, duk abin da kawai makiyinka zai yi, ba za ka zauna kai masa adalci akan abubuwa da ya ba. Me dan Pantami ya je coci misali a matsayin shi na dan siyasa, me matsala? Su suna da haƙƙi kuma suna cikin waɗanda za su yi zaɓe. Hasali kuma daga cikin wajabcin da aka sa kai dole mataimakin shi ɗin, a irin lalacewar da mu musulmai muka yi, mataimakin shi kirista zai zama saboda yawansu a Gombe. Lalacewar mu ta sa a Gombe za a ɗauki mataimaki kirista, duk da wannan lalacewa ce. Ina ma a ce shi Pantamin zai yi tunani, ina ma a ce zai yi ta maza, ya yi abin da tsohon gwamnan Kaduna wato ani Malam Nasir El Rufa'i ya yi, ya ɗauko musulmi a matsayin mataimaki. Ina ma zai yi wannan, da hakan ya amfanar ƙwarai da gaske. Ni ina da tabbacin Pantami ya ɗauko musulmi mataimaki, in Allah ya yarda za a iya cin wato ainihin abin nan gwamna a Gombe. Ina ma zai wannan. So ala ayi hal da yanzu abin nan run man nashi abin nan kirista ne. So menene dan ya yi irin wannan abubuwan ya je a matsayin shi na wanda yake ganin cewa yana so ya jagorance su gabaki ɗaya? So ba wannan ba na abu ne ba. Amma mutanen mu kana ganin da ake ta zagi, ka rasa abin nan yadda kasa irin ya arnance ya zama kafiri saboda ya je wajen su. Wanda nan duk in ba ku manta ba, sun muna karanta wasu mawaƙif da manzan Allah ya je musu jaje, arna ma ya je musu jaje. Me a ciki da amma arni jaje? Kawai dai za a kiyaye, ba za a yi musu addu'o'i na alkhairi ba kamar yadda aka sani. Za a kiyaye abin dan an je an musu jaje ba wani abu ne, amma dai a kiyaye kada a yi musu wani abin da musulmi kawai ya cancanta a yi mawa, shine kawai musulmi yake banta da cewa shi kaɗai za a yi mawa. So in gani nawa ne da suke zuwa abin da coci? Akwai ɗan siyasan da na san a Najeriya ma, diyar shi ma da aka tashi ɗan shi ne zai aure, a coci aka je aka ɗaura auren. Shi ma da ya tashi aure zai auro kirista, a coci aka je aka ɗaura auren. Amma duk ka ji shiru. Sai na Pantami shi ne matsala, shi kawai abin haka nan ya je a matsayin shi na ɗan siyasa, ya je yana neman wato ainihin lallasa abin, yana neman lallasa su na su wato ainihin gamsu su zaɓe shi domin zai iya musu adalci. So kaga amma shi nashi ne matsala. Duk inda aka ce malami ya hito daga nan sai ka ji bala'i ya kawai.
Ga ya can shi ma wancan na Yobe, bawan Allah, abin nan Dr. Muhammad Dawud, mutumin kirki, yana nan ya fito. To shi dan sauƙi gaskiya ba a samu turjiya ba, mutanen kirki da yawa, mutanen Yobe suna ƙauna shi, kuma lalle mutumin kirki ne, ya cancanta a zaɓe shi, ya cancanta a zaɓe shi. Duka wannan abubuwan da ake, 'yan siyasa ba za su taɓa son haka ba. Suna nan za su yi ta yin abubuwan da za su yi su so suke yanzu malaman da suka rage sun zubar da mutuncin malaman. So mafi munin abin da zai tada ma da hankali shine yanzu da yawa 'yan siyasa suna wasan kura da mutanen mabiya. Sai ga wani an zauna kai wani in ka je ka duba a Facebook, idan kai rubutu ko kai magana, wanda zai fara zagin ka wani kirista ne, wani kuma ɗan biɗa ne, mummunan biɗa. Amma ahli sunna zai zo ya tabi wannan ya ce, eh, ai kai wannan abin da ka gaya mai daidai wa daida ne, daidai ne gwamma haka. Sai a taru da ahli sunna, abin nan da duk wani ma ahli sunna, sai a taru muna zagin malamanmu na sunna, muna taimakon yan biɗa akan zagin su da suke. Su kuma yan biɗa idan malamin su yayi, to su ko ba za su yadda ba, ba za su yadda a taba shi ba, ba za su yadda a zage shi ba. Amma mu ne za mu rinka zagi saboda mu ne sakarkaru, ba mu san kimar mutum ba, ordinary mutum, ballanta na malami. Allah ya kyauta. To kun dai ji yanzu manzo Allah ya ambace shi, ya ce masa inzil aba Wahab, ya ce ya kai Abu Wahab, sako. Me yasa manzo Allah ya mai wannan mukhatabar, ya ambace shi da Abu Wahab, bai ce Safwan bai huɗu sunan shi gaya? Saboda girmamawa ga Abu Wahab da kuma lallasa zuciyarsa. Tare da kuma a lokacin da shi Safwan sunan manzo Allah ya faɗa gaya, amma annabi sai ya kautar da kanshi daga wannan, sai ya faɗi mai kalma, ya faɗi mai alkunya mai daɗi, ya girma shi, ya ce sako Abu Wahab. Faƙala